Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa, akwai strategy ɗin da zan bayar wanda za ka shiga da kanka ka duba strategy, ka shiga kai trading ba tare da ka buƙaci signal ba. So amma zan ci gaba da ba da signal a group ɗina na VIP da nake ba da signal. So wanda yake da interest zai iya ringa bin signal, wanda kuma ya san ya gane kan wannan strategy ɗin, so zai iya ringa amfani da shi wannan strategy ɗin. So duk wanda daga ciki mutum ya fi ganin ya fi masa sauƙi, zai iya ringa yi. Insha Allah zan yi bayani cikakke akan yadda ake amfani da shi wannan strategy ɗin. So da farko dai, kamar yadda kuke gani, so za ku ga cewar a wannan ɗina, a chart ɗina, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar akwai wani layi wannan gashi nan wajen, wani koren layi wanda ya zana haka. So zan nuna yadda na yi na saka wannan koren layin, saboda wannan koren layin shine zai yake nuna lokacin da za ka shiga kasuwa ka yi buying ko kuma ka yi selling. So yadda tsarin yake shine, zan yi cikakken bayani akan abin da za ka duba kafin ka yi buying ko kuma ka yi selling. Ko na ce sorry, zan iya cewa kafin ka yi up ko ka yi down. So abun da idan ka duba up za ka yi, abun da kuma idan ka duba down za ka yi, kuma idan ka tashi yin up ɗin da dala nawa za ka shiga, idan kuɗinka kaza ne dala nawa za ka shiga. So duk insha Allahu zan yi bayani a cikin wannan bidiyon, kuma zan nuna yadda na yi na saka wannan koren layin da na saka. So da farko dai, abubuwan da ake dubawa shine wannan koren layin. Duk lokacin da ka ga an samu breaking candlestick ya breaking ɗin wannan ya yi ƙasa ɗin nan, so kasuwar nan za ta yi ƙasa. Za ka shiga kai 2 minutes, za ka shiga za ka yi down kai 2 minutes, sai ka fita. So idan kuma ka ga cewar ya yi breaking a sama, za ka shiga kai 2 minutes sai ka yi up kai 2 minutes sai ka fita. Yanda tsarin yake shine, idan ka duba misali, bari mu ga, bari mu nawo wani misali. Kun ga wani misali a nan wajen. Kun ga wannan candlestick ɗin, kun gan shi nan koren da ya breaking a saman wannan. Kun gani da aka samu candlestick ya breaking haka, kun ga yadda kasuwa ta tafi, sai ta yin sama. So kawai daga lokacin nan idan ka yi buying, idan ka yi up ɗin nan yayi 2 minutes, kawai za ka rufe ribar ka. So haka zalika gashi kun ga nan ma da yayi breaking a nan ƙasa, sai da ya ɗan yi ƙasa, ya yi ƙasa nan wajen. So nan ma gashi nan da yayi breaking a sama haka, sai da ya yi sama haka. So abin da ake dubawa kenan. So bari nuna muku, zan nuna muku good entry wanda idan ka duba za ka yi. So kun ga kamar nan wajen already wannan, although kun ga tun daga nan yayi breaking ɗin. So idan dai mutum ba yana da experience sosai ba, ba lallai ba ne ya iya ɗaukan wannan trade ɗin. Although kun ga ai tunda dai a ƙasa yake, kun ga yayi breaking a nan. So a nan ma kun gani tunda yayi breaking a nan wajen, za ka iya yin down a nan wajen. So misali bari mu ƙara shiga wani currency kamar wannan currency ɗin, misali kamar haka. Bari mu shiga wannan USD BRL misali. Yauwa, so kun ga wannan USD BRL ɗin nan. So kun gani, za ka jira wannan candlestick ɗin ya ƙare. Kun ga wannan daidai kan gaba abin da muke jira. So za ka jira wannan candlestick ɗin ya ƙare, wani ya fito, ka ga tabbas ina kasuwar ta dosa. Kun gani kamar wannan yanzu, kun ga ya breaking a sama. So definitely zai iya yin sama. Kun gani? Zai iya yin sama. So za ka iya yin ready ɗin yin up kenan. Za ka iya ready ɗin yin up. So misali, so kun ga yayi down. Shi sa na ce sai ka bari wannan candlestick ɗin ya ƙare, wani candlestick ɗin ya fito. So yanzu kun ga wannan abin da za ka yi shine wannan kasuwar up za ta yi. So misali sai ka shiga, amma a lura da wajen shiga kuɗinka da adadin kuɗin da za ka shiga. Idan kana da $100 za ka shiga da farkon shiga, za ka shiga da $10 kamar yadda na yi bayani a bidiyo na baya. So in kana da kaza za ka shiga da kaza. So duk dai irin wannan. So misali bari na shiga wannan up ɗin. Kun ga kamar yadda na faɗa, kun ga tana ta yin up. Kun ga tana ta yin up, although na tsaya ma yin bayani tun da wuri ya kamata a ce na yi up ɗin. Idan ya gama min 2 minutes sai na fita. So abin da ake yi shine yanzu misali wannan trade ɗin, idan kuɗinka dala ko nawa ne a adadin kuɗinka, za ka ɗauki 10% na adadin kuɗinka ka shiga da shi. Misali idan kuɗinka dala 10 ne, ka shiga da dala 1. In kuɗinka dala 20 ne, ka shiga dala 2. In dala 30 ne, ka shiga dala 3. In dala 100 ne, ka shiga dala 10. In dala 200 ne, ka shiga dala Da $20. So haka za ka duba 10% na kuɗinka a shiga ta farko. Yanzu wannan idan na yi losing ɗin wannan trade ɗin, idan misali na faɗi wannan trade ɗin, idan na faɗi wannan trade ɗin, a next trade na gaba abin da zan yi shine a trade na gaba zan shiga da times two ɗin kuɗin da na shiga da shi. Kun ga nan na shiga da $1. So wannan kun ga kenan misali masu $10 kenan. To ka shiga $1. So next in zan ƙara shiga zan shiga da $2 a next na shiga. In kuma $100 ne, a next na shiga sai ka shiga $20. So haka za ka dinga bin shi wannan strategy. In dai za ka dinga kallon kuma yau kun ga na shiga da yadda candlestick ɗin yayi breaking, yadda candlestick ɗin yayi breaking a sama, kun gani? Dama na ce muku in dai kuka ga yayi breaking a sama, so definitely za a yi winning. Bara na shiga nan wajen alamun wannan. Kun gani, saura 44 second. Gashi service ɗin ya ɗan maƙale mun. Yauwa. Ina zuwa. Yauwa. So gashi nan, kun ga trade ɗin ya gama, kun gan shi nan wannan. Kun ga yadda kasuwar ta yi sama, kun ga abin da na faɗa. So gashi nan ta yi up ɗin da muka shiga. So kun ga wannan already ka riga ka gama wannan. In case idan a ce losing ka yi, idan ka shiga da $1 a trade na farko, a trade na biyu sai ka yi times two ɗin abin da ka shiga da shi a na farko. Idan ka faɗi a na uku sai ka shiga a times three. Idan kuma na farko kawai ka riga ka yi winning, to kawai sai ka nema wani entry. Yanzu kamar wannan kun ga na riga na yi winning. Kawai zan iya in na ga dama zan iya ɗan haƙura saboda kan mutum ya dinga over trading. Kar kai ta yin trading, kai ta yin trading da yawa. In ka ɗan yi misali ka dinga ba wa kanka target. Misali in ka ɗan yi trade su ka ɗan ci riba su ka ɗan ci ribar su biyu ko su uku, za ka haƙura sai washe gari. So ka dinga ba wa kanka target. In kuma za ka ƙara yanzu kun ga kamar wannan na yi winning trade ɗin nan, zan iya ƙara duba in na ci gaba wannan kamar haka. Bari mu leƙa Euro USD. So kun ga Euro USD ita ma already an riga an ci ta sama. So gashi bara mu shiga USD BTT. Wannan ma kun ga already ya riga yayi sama. Kun gani tun daga nan aka samu breaking ɗin yayi sama. So gashi ga kuma USD EGP. So kun ga wannan breaking ɗin. Wannan kun ga za mu iya shiga ita ma. Ita ma idan kai up, misali ka yi up haka, I think, yauwa. So idan kai up kun ga gashi network ma ya sa na shiga sau biyu. So anyhow dai idan kun ga yanzu kamar wannan gashi na riga na yi up. So idan tayi profit za ka haƙura. Idan kuma aka samu lose za ka ƙara shiga, za ka yi doubling. Kun ga yanzu misali na shiga $1, in aka yi profit zan shiga da $2. In yayi loss zan shiga da $2. In kuma yayi profit zan iya haƙura. So haka za ka dinga bin wannan strategy ɗin kana bi in sha Allahu. In dai mutum ya tsaya ya kalli bidiyon nan ya fuskanta, ya fahimta. Kawai dai mutum ya zamana cewar ka gane shi wannan yadda strategy ɗin nan yake aiki. Kawai ka dinga duba in ka shiga, bara mu ƙara shiga wani currency ɗin. In ka shiga INR ɗin nan, so kun ga wannan tun daga nan aka samu breaking ɗin ya riga ya tafi. Immediately kamar yadda dai wanda na shiga guda biyun nan. So haka ake so ka dinga ɗaukar su. Kun ga wannan USD PKR. So kun ga shi ma wannan daga nan aka samu breaking ɗin yayi sama. So a haka ake duba in dai za ka dinga dubawa sosai. In sha Allahu mutum zai fahimci shi yanda wannan strategy ɗin yake. So kuma ka gane cewar in ka yi losing yadda za ka ringa shiga a trade ɗin. So shine yanayin tsarin. In kuma ka ga dama, yawanci majority ma in ka samu good entry kawai kana winning shi ke nan za ka iya haƙura. So duk dai in sha Allahu dai in dai mutum ya kalli wannan bidiyon zai fahimta. Ka dinga gwada shi sosai, ka dinga gwada shi sosai kana yi. Za ka fahimce shi sosai in sha Allahu. So kuma in dai ka fahimta za ka ga kana ganewa in sha Allahu rabbi. A kafin wancan trade ɗin ya gama, so bari nuna yadda na saka shi wannan line nan. So wannan line moving average ne da kuke ganin sa, moving average ne. Yadda ake bi ake sa shi, bari na cire shi sai na saka wannan. In ka taɓa wannan cancel ɗin kamar haka, Wannan alamun ba na cire shi misali. Kun ga na cire shi. Yadda ake bi a sa shi, za ka taɓa wannan layukan guda uku wannan wajen, ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan na ƙarshen wannan kamar haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai nuna maka nan, sai ka taɓa moving average, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, so za ka ga nan wajen duk abin da gani a nan wajen zai kamar da shi 10 ake so ka sa a wajen nan. Kun gani, kamar misali 10 ake so ka saka, sorry, 10 ake so ka saka. In ka saka 10, sorry, in ka saka 10 nan wajen, sai ka zaɓo kalar da kake so. Kun gani dai na sa green. So in ka ga dama za ka iya sa ja ko kore, kowanne dai ka saka. Ni misali ina amfani da green. In ka taɓa green ɗin nan kamar haka, wannan abun na wajen da aka rubuta min, sai ka ja shi haka ka kawo shi tsakiya, kawai daidai tsakiya kamar yadda na ajiye wannan nawa tsakiya. Kawai sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK directly, kun gan shi kamar yadda yake. So haka za ka gan shi a directly, za ka ga ya hau maka successfully a nan wajen kamar yadda ya hau. So haka za ka bi ka ringa duddubawa. A yadda za ka bi ka saka shi, in ka saka shi sai ka ringa duddubawa kana kula. Duk lokacin da an samu breaking a sama sai ka yi up, in aka samu breaking a ƙasa sai ka yi down. So wannan shine yadda ake amfani da wannan strategy insha Allah.